Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu.
Ganin motar da ta tsaya a gaban gidan sai da ta yi fatan Allah ya sa ba ita bace. A cikin motar kuwa jikin Rahama ne ya ɗauki rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, buɗe min na fita. Idanun an miƙira kan motar. Buɗe motar yayi, ta fito kamar an koro ta. Wani irin zufa take yi kamar wacce ake gasa ta. Kallonta Ammi ta yi, bata ce komai ba. Ta shige cikin gidan. Haka ya bi bayan ta shi ma. Domin ganin yadda Ammin ta tsaya sai da ya saka masa girma da tarbiyyar Rahama. Zama ta ya sofa tana kallon Wasila da take faman karatun Alƙur'ani. Ɗauke kai ta yi tana kallon ƙofar falon a hankali daidai shigowar Rahama. Mai da idanuwan da ta yi kan Wasila, bata ce mata ufan ba. Sallama Rahama ta yi, "Yayan Ramsi, ina kika tsaya ne?" Kafin ta bata amsa ya yi sallama daga bakin ƙofar. Kallon Rahama ta yi cike da mamaki kafin ta amsa masa. "Wa alaikum salam," ta faɗa tana jin takaicin Rahama. "Shigo mana." Har lokacin Rahama tana tsaye da jakarta. Wani kallon da ta watsa mata ne ya sa ta wuce ɗakinta. Shigowa falon yayi yana cire takalmansa. "Barka da gida." Murmushi ta yi sannan ta nuna masa wuri ya zauna. Yauwa, zama yayi tare da sunkuyar da kansa, a hankali ya ce mata, "Ki yi haƙuri." Cikin dattako ta kalli yadda yake jin kunyarta. Ta ce, "Babu komai." Tashi ta yi tare da farkicin. "Ina wuni?" Wasila ta gaishe shi. "Lafiya lau, ya karatu?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah, kin haɗa Alƙur'ani ne?" Murmushi ta yi ta ce masa, "Da saura, ya Rahama ce ta kusan haɗawa a tartil, ni saura izu 25." Mamaki ta bashi, haba, shi yasa nutsuwarta yayi yawa, Alƙur'ani yana yawo a jininta. Baki ɗaya nutsuwarta da kamalarta irin ta wanda ya sha madarar Alƙur'ani ce. Ya ce, "A ina kuke karatu?" Ta ce, "Ɗan gaba da mu ne a masallacin Jibwis." Murmushi ya yi tare da gyaɗa mata kai domin ya san ƙarshe ne inda suke yin karatun. Shigowar Ami falon ne da tire, Wasila ta miƙe tare da amsar tire ɗin. "Ba na ce idan aka yi baƙo ki dinga ba mu wuri ba?" Raurautai da idanunta kafin ta ce mata, "Ki yi haƙuri Ammi," ta faɗa bayan ta ajiye masa tiran. A hankali ta ɗauki Alƙur'ani ta bar falon. Zama ta yi tare da yin shiru, wanda ya sa shi ɗago kai ya ce mata, "Ki yi haƙuri, ɗan matsala motar makarantar ta samu." Ƙura masa ido ta yi sannan ta yi murmushi. "Mamarka tana nan?" Ya ce, "Eh." Ya ba ta amsa bayan ya ajiye kofin da ya zuba ruwa a cikinsa. Ta ce, "To shikenan, ka tambaye ta wane yanayi take ji idan har ‘yarta mace bata dawo daga makaranta da wuri ba." Girgiza kai yayi sannan ya ce mata, "Tana da asma, bana son komin girman bacin rai ta fuskance shi domin kar ya taba mata ciwonta." Ta ce, "Ka san yadda uwa take ji kenan ko?" Gyaɗa mata kai yayi tare da cewa, "Ki yi haƙuri." Ta ce, "Ba zancen haƙuri ba ne, na hango farin ciki a tattare da ita ne lokacin da ta fito daga motarka. A ƙwayar idanunta na fahimci tana tsoron faɗan da zan mata. Amma sallamar ka na shigowa cikin gidan nan yasa na fahimci wani abu." Miƙewa ta yi tana kallon windon ɗakin su. Ta ce, "Ban sani ba ko zan iya shanye ɓacin ran da na shiga a baya ko kuma zan fuskanci wata ƙaddarar da matuƙar ciwo da zafi sosai. Ba kowa bane zai gane yadda nake ji. Idan na roƙi alfarma a kanta, za ka iya yi min? Don Allah ka fita a rayuwarta, ka tafi don ka bar min rayuwarta cikin salama." Kasa magana yayi yana kallonta cikin girmamawa. Ya ce, "Ban san me yasa kike korata a rayuwarta ba. Sannan nima ba wai na zo cikin rayuwarta ba ne don na ɓata burikanta. Kawai abin yakan kasance ne a lokacin da baka shirya masa ba. Amma zan yi yadda kika ce, na gode," ya faɗa yana miƙewa daga kan kujerar. "Zan tafi." Ta ce, "Allah ya tsare, kar ka ga laifina, ba kowa bane zai iya jure rashi da kaddara sai wanda Allah ya bashi damar rungumar hakan. Hawayen uwa, hawayen ya, hawayen yan uwa, ka taba ganin haka?" A sanye ya bar falon yana jin wani irin abu mai girma a zuciyarsa. Me yasa ta nisanta shi da Rahama? Sannan shi bai ga wani aibu a wurin Rahama ba. Wannan shine abin da ya faru. Ko da Rahama ta zo makarantar a ranar aka sauya mata uniform da ke Ammi ta mata nasiha, tana ganin Faisal ta ki kula shi, sai da ya wuce ta juya tana bin sa da ido. Kalaman Ammi suna dawo mata daki daki, tana faɗin, "Yaron nan ya fi ƙarfinki, yaron nan ba sa'anki bane, kar ki kai kanki inda Allah bai kai ki ba, kar ki janyo mana abin gori."
Daga yanayinsa za ki tabbatar ba sa'anki ba ne. Hawaye ne ya zubo mata ta goge, ko da ka kira ta akan kes ɗinta, kukan da take yi ne ya sa Bilal sallamar ta. Kallon juna suka yi da shi da Bilal ɗin bayan ya fito daga ofis ɗin Humaida, suka hango ta zaune ita kaɗai, hannunta riƙe da popcorn sai gwangwanin Coke. Bilal ne ya kalli Faisal ya ce, "Ka faɗa soyayyarta baka sani ba ko?" "Ban sani ba Bilal, mahaifiyarta ta roƙe na rabu da yarinyar." Ya ce, "Amma saboda me?" Ya tambaye shi yana kallonsa. "Ban sani ba, sai dai ko za ka raka ni wurinta." "Akan me yasa?" Shiru yayi kafin ya juya ya ce masa, "Namir Adamu Abbas Jikamshi ya san wani abu a kansu, zo mu je dan Allah." "To mu je," ya faɗa tare da buɗe motar. Bilal zai shiga daga bayansu aka ce musu, "Opa, mu zo tare, ka ɗauki tal ɗinka za ka tafi da shi?" Juyawa ya yi ya kalli Faisal wanda ya gama cika ya batse, ya ce, "Ungo ki tafi, zan zo kin ji." "Motarka?" ta tambayi Bilal. Ajiye mata yayi akan motar suka shiga na Faisal suka bar makarantar. Asibitin JF suka isa. Namir yana fitowa daga cikin asibitin zai tafi gida. Ganin Bilal sai da zuciyarsa ta buga, don haka kamar ya juya da sauri sai kuma ya dake. Kallon juna suka yi shi da Faisal. "Yau waɗan duniya kai nake nema, ina za ka je yanzu?" Ya ce, "Gida." "To shigo mu yi wata magana mai muhimmanci." Babu musu ya shiga amma ya ƙi sakin jiki da su. Kallonsa suka yi lokacin da ya zuba musu ido shi ma. "Me ka sani akan yaran nan da muka taɓa haɗuwa lokacin da aka kawo Ummi asmarta ya tashi?" Shiru yana kallon su kafin ya haɗiye yawu ya ce musu, "Yayar an yi raping ɗinta, daga baya nake jin labarin ƙaramar su ta ɓata sanadin ciwon yayarta." Shiru motar ya ɗauka, dafe goshinsa ya yi sannan ya ce masa, "To wannan shine abin da ya saka mahaifiyarsu tsoron duk wanda zai kusance su?" "Eh, ni ma na yi ƙoƙarin haka amma abin ya ci tura, don dole na haƙura." "Ok, mun gode." Fita yi daga motar yana jin kamar an kunce shi daga ɗaurin da aka yi masa. "Baka lura da wani abu ba?" "Kamar ya?" Faisal ya tambaye shi. "Namir duk lokacin da za mu haɗu sai na ga tsoro da firgici a ƙwayar idanuwansa. Akwai wani abu da yake faruwa ne? Anya Bilal, don Allah ka koma aikin tsaro mana. Mutum sai bin diddigin mutane yake yi kamar wanda yake aikin tsaro, babu hali mutum ya ɗan sauya sai ka ce wai ba shi da gaskiya." Murmushi ya yi tare da kau da kansa suka bar cikin asibitin. Ya ce, "Ina son mace." "Kamar yaya kana son mace?" Ya maida masa tambayarsa. Kallon gefen hanya ya yi sannan ya ce masa, "Da gaske ina son mace Bilal, ina son na ajiye matar kaina. Bilal, ko babu soyayya ina son matar da za ta ɗauke min hankali. Yarinyar nan ita ce daidai da ni wallahi." Ya ce, "Ba zan iya maka ba domin al'amarinka ya fi ƙarfi na. Idan aka ci gaba da haka tabbas za ka iya danne 'yar mutane." "Subhanallah, ban taɓa tunanin haka ba," ya faɗa yana kallon hanya har suka isa ofis ɗin Ummi. "Don Allah ka fahimtar da ummin mu mana." Ya ce, "Akan me fa?" "Akan ina son aure." "To shikenan, zan gaya mata kuwa." Haka suka fita tare daga motar. A can ya fahimci Nadira tana ofis ɗin. Shiga suka yi suna ta hira har suka isa ofis ɗin Ummin, tana tare da Nadira, zama suka yi tare da kallonta. "Sannunku, kun tafi makaranta kun zartar da abin da ya yi muku ko? Ku gaya min, ita yarinyar da ka zama guardian ɗinta 'yar waye?" Kallon Bilal ya yi yana sosa gashinsa kafin ya ce mata, "Bai 'yar kowa ba ce, marainiya ce da take da uwa ta gari, yarinya ce da tsoron Allah da tausayin mahaifiyarta ya girma a zuciyarta, yarinya ce da take gudun dukkan abin da zai shiga kunnen mahaifiyarta. Ki yi haƙuri, sati ɗaya da ya wuce na shiga Tokyo na sace ta. Abin da ta faɗa min ya saka ni jin ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ta ce duk abin da zan mata na yi mata, amma kar na saka ta rasa mahaifiyarta. Ummi, niyyata na tambaye ta abin da ta yi min da saninta ne ko kuwa, amma sai ta gaya min idan na yi mata wani abu amminta za ta iya mutuwa." Share ƙwallon da yake gefen idanuwansa yi sannan ya miƙe. "Idan har mahaifiyar da tana ji tana gani aka cutar da yaranta biyu bata kare rayuwarsu domin cimma nasararsu ba, babu amfani ta rayu. Wannan shine abin da mahaifiyar tata ta gaya min a jiya." "To ka haƙura da ita mana tunda mahaifiyar ta ce ba ta son ka," in ji Nadira. Murmushi ya yi mai ciwo kafin ya ce mata, "Ba soyayyar gaskiya kenan, soyayyar da zaka iya tafiya ka bar abin da kake so, soyayyar da zaka iya ba da rayuwarka domin abin da kake so shine soyayyar gaskiya. Ba wai ina mata soyayyar shirman banza ba ne, ina mata soyayyar da zan ajiye ta a wuri guda ne har ƙarshen rayuwata, so nake na mallake ta ne ni kaɗai. Babu wanda ya isa ya zo inda take. Ba soyayyar na kwanta da ita na gudu ba ne, soyayya ce da nake so duk lokacin da nake tare da ita ta ji a ranta she deserves to me. Ba wai in bata wahala ba yadda sai ta tsane ni, a'a, ina son na rene ta ne kamar sarauniya." "To me ma'anar wannan duka surutun?" in ji Umman. Ta dakatar da shi, ya ce, "Ina son ta ne." Shiru ta yi tana kallon ƙasa kafin ta ce masa, "Ka ajiye maganar ta a gefe, kai yadda mahaifiyarsa ta ce.
Domin haka ne zai sa ta ƙara ganin ka a mutumin kirki. Idan kuma ka karya mata doka, za ta kalle ka ne a matsayin wanda bai san ciwon kansa ba. Ko ta baka mace, ba za ka iya riƙe mata ya ba, amma idan ka yi haƙuri sai ka ga Allah ya baka ita. Ummi ta faɗa tana kallon yadda ya damu sosai, ta san ya yi haƙuri, a ce matashi irinsa babu mace, ai akwai abin dubawa. Miƙewa Nadira ta yi, jikinta a matuƙar sanyaye, ta ce musu, "Ni zan tafi, to ki gaida yaya Turai." Kallon Bilal ta yi da ya mai da hankalinsa akan laptop ɗinsa, ta ce, "Oppa, ni zan tafi." Ya ce, "Allah ya tsare." Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Jikinta a saliɓe ta bar ofis ɗin cikin tsananin tashin hankali da damuwa, domin ta san duk abin da Faisal ya faɗa gaskiya ne. A ɓangaren Rebecca kuwa, tafiyar da muke cike take da mugu-mugun hatsari, domin kuwa jirgin mu tangal-tangal yake yi a cikin ruwa, sai da muka shafe wuni guda akan ruwa kafin ɗaya daga cikin jiragen ya samu matsala. Wannan ita ce asalin tafiyar ajali, domin kuwa wani abu da ba mu san menene ba ya bangaji jirgin daga ƙasar ruwa, ai kuwa sai gashi jirgin ya tafi ya kifa har da mutanen ciki. Masu ƙoƙari sun yi gudun ceton rai, domin sun samu agaji daga sauran jiragen. An ɗauke su, duk da cewa hakan ma hatsari ne. Sai dai kuma babban tashin hankalin mutanen ba su iya ruwa ba, muna je muna gani haka mutane ke nutsewa a cikin ruwa. Sai dai kaga kumfar jini da ruwa, ko kuma kaga yadda kifaye suke warwasan ɗan adam. Ban san yadda zan iya bayyana abin ba, amma kuma na yi kuka sosai, na ji wani irin tsoro a raina wanda tun da nake ban taɓa jin sa ba, don haka na yi ta kuka kamar zan suma. Da ƙyar muka bar wurin, ajiyar zuciya mutumin kusa da mu yayi ya ce mana, "Mun tsallake na farko, yanzu kam sai abin da hali yayi, domin nan gaba akwai wanda ya fi wancan hatsari." Kallon Aunty Blessing na yi tare da fashe mata da kuka. Shafa bayana ta yi tana faɗin, "Za mu tsallaka, ina jin hakan a raina, don haka karki yi kuka, kin ji?" Haka na yi ta kuka tare da rungume ta. Can gari ya fara duhu, a nan ne muka ruɗe, wata irin fitila aka kunna wacce take haska mana gabanmu. Wato lokacin da muka hau tekun, lokacin ruwan ya fara ambaliya da wani irin rimi, kafin ka ce mai ruwan ya yi sama da jiragenmu. "Ku riƙe katakon da kuke kai sosai, kar ku sake su," mutumin ya faɗa. Haka muka riƙe Aunty Blessing tana riƙe da ni. Kai jama'a, na ga bala'in da tunda na zo duniya ban taɓa ganin irinsa ba. Haka sauran jiragen suka yi ta kifawa, yayin da mu kuma igiyar ruwa ya ƙara fusgar mu tare da cilla jirgin mu can gaba. A lokacin tekun ya daina ambaliya. Juyawa muka yi muna kallon yadda sauran jirage suke zuwa. Wasu da mutane, wasu babu mutane, abin dai gwanin ban tausayi. A cikin jirage 15 sai gashi jirage takwas ne suka tsira, su ma babu mutane kamar yadda muka taso. Duk akan fafutukar abin da zaka saka a bakin salati ne wai don ka rayu. Duk akan abin da zaka buƙata ne na yau da kullum, in ji mutumin ya faɗa yana share kwalla. To yaya zami? Ƙasashenmu ba su tsaya mana ba, akan idanunsu ake kashe mu, ake sace mu a gidajenmu, akan idanunsu ake wulaƙanta mu, ana cutar da rayukanmu. Ba sa yi mana komai sai ɗan tallafin da bai taka kara ya karya ba. Haka muke rayuwa kamar marasa galihu, mun fi yarda mu zo ƙasar waje mu bauta musu yadda za su iya ɗaukar nauyinmu, tur da nahiyarmu wallahi. Haka ya ƙara she maganar cikin kuka da ɓacin rai. Tafiyar da muka yi har na tsawon kwanaki 3 a teku mun galabaita ainin, domin dai ruwan teku babu daɗi. Gishiri ne da shi, mun gama cire da za mu rayu, domin shi kansa matuƙin jirgin saura ƙiris ya faɗa a ƙasa. Wani ne ya karɓi tuƙin jirgin, babu mai kuzari a cikinmu, kowa ƙarfinsa ya ƙare. Haka sauran jiragen su ma babu mai ƙarfi a cikinsu. Mutumin kusa da mu ya ce mun kusa, babu wanda ya kula shi, haka muka mai da kanmu ƙasa. Bana tunanin akwai mai ƙarfin zuciya a cikinmu, har dare a lokacin ne aka samu mutane biyu suka rasu. Aka jefa su cikin ruwan, aka ci gaba da tafiya, babu ruwa, babu guzuri, kai komai ma ya ƙare saura numfashinmu. Wajen asuba muka fara jin kaɗan babban jirgi, kai mun iso, ga jirgin agaji nan ya taho. Ɗago kai na tare da kallon inda ake hasko mu da babbar fitila. Komawa jikin anti na yi na suma, domin wannan shine mafarin zuwa na wata alƙaryar. Bayan awanni 72 a hankali na buɗe idanuwa na da nake gani dishi-dishi, sake limshe idanuna na yi domin hasken inda nake yayi yawa. Ke, na ji ana min magana kamar daga sama. Limshe idanuna na yi a karo na uku, na kuma ware su a kansu. Mutane biyu ne, ɗaya sanye da farin riga da madubi, macen gefensa tana sanye da riga blue. Doctor, an gama binciken komai a kanta, saura a mai da ita ɗakin da za ta zauna, sannan a yadda muka samu sakamakon ƙwaƙwalwarta akwai ɗan jinyar da aka yi domin akwai sauran sinadarai a cikin jininta. Wata nurse ce mai suna Clara ta faɗi hakan, wanda sunanta ke manne a jikin bajan rigarta.
To, yanzu yaya za mu yi da ita kenan, tunda babu abin da za ta yi mana, sai dai a kai ta Red House, ba mamaki akwai sashin da za ta zauna. Yanzu ki yi mata allura, sai ki miƙa musu wannan report ɗin, ya faɗa cike da takaici mai kunshe da baƙin ciki. Domin Dr. Austin ya tsani asara a duniyarsa. Abin da ya faru kuwa, ana kawo musu ɗauki bayan tasuma. Aunty Blessing ta mika takardunta da na Rebecca, dama aikinta kenan ta yi supervising waɗanda aka ɗauko daga Najeriya, musamman 'yan mata. Don haka tana mika Rebecca ta wuce Abu Dhabi da ke ƙasar Dubai. A cikin tim ɗin da aka shigo da su Italiya, 'yan mata 10 cif suka yi surviving, kuma baki ɗaya tim ɗin Purple ne, wato Jikamshi. A can Abu Dhabi taro ne na manyan fitattun 'yan kasuwa, a cikinsu kuwa har da Hanan. Don haka a zuwanta Abu Dhabi ta zo a madadin Jikamshi. Yadda kasuwancin yake da kuma yadda duniya da United Nations suka dakatar da shi a idanun duniya ba ƙaramin al'amari ba ne. Domin kasuwanci ne da ya fi kowane kasuwanci kawo kuɗi, a zahirance kuɗi yake zubawa tare da zaɓar kowane kalo na abu, sannan idan aka zaɓa za a ɗibi 'yan mata, za a saka idanu a kansu, sannan kuma idan aka ɗauko su za a yi ta bibiyar al'amarinsu har a ga nasararsu. Lokacin da Hanan ta bawa Jikamshi ya zaɓi purple, wasu 'yan mata uku ne a cikinsu. Maman Steve da ƙawarta sun kai Rebecca, kallonta Hanan ta yi sai ta ƙara wa Jikamshi da ita a cikin 'yan matan nan guda uku. Sai dai ba a son a bar su a wuri guda. Domin idan suka fahimci akwai dalilin hakan, za su iya zama 'yan tawaye, ko da sun shigo Italiya ba za su yi abin da ya dace ba. Don haka aka rarraba su a jiragen ruwa, kuma ikon Allah baki ɗaya nasan sun tsira. Sai dai akwai kasada don za su iya fuskantar kowane irin hatsari. Musamman ana shigowa da 'yan matan, gamayyar ƙungiyar karuwai ta kwashi 'yan matan guda biyu, ɗaya kuma wata ƙungiyar model sun ɗauke ta. Sakamakon tana da tsawo kuma ba ta da jiki, hakan zai taimaka musu. Sai ita kuma Rebecca, ƙungiyar Redline suka ɗauke ta. Za a iya cewa 'yan matan da suka kasance Tara, Rebecca da Chioma da Abigail su ne waɗanda aka ɗauka, sannan idan har suka ba da kai ga yadda ake buƙata za su iya tsira a ce shekara 2 masu zuwa. Sannan duk kuɗin da za a tura dole za a tura wa Jikamshi ne. Sai dai da alamu shi kansa Jikamshin bai san da wannan badakalar ba, kuma ta yaya zai sani? Sannan asalin taron ana yin sa ne a mugun asarce, domin kuwa ba a san duniya ta fahimci halin da ake ciki. Sannan manyan ƙasashen guda biyu na duniya suna jagorantar wannan yanayin. United States da kuma France su ne suke jan ragamar komai. A gefe guda akwai haɗin gwiwar ƙasashen nahiyar Afirka da gamayyar daular Larabawa. Waɗannan su ne mutanen da suke ɗaukar manyan kasadar. Murmushi Hanan ta yi lokacin ta isa gaban Mr. Ardo. Mr. Ardo dai baturen ƙasar America ne. Ruwa biyu ne mai masifar wayan bala'i, sannan yana iya riƙe desires ɗinsa saboda bai yarda da matan da suke cikin gamayyar ƙungiyarsu ba, domin sun fi shaiɗan shaiɗanci, yake faɗa. A'a, riƙe hannunki sama, ban ga wanda yake da purple ba. Kin san ya kamata ya zo nan domin ya karɓi kuɗin cacarsa, ya faɗa yana kallonta. Banza, ba zai zo ba, sai dai zan kai masa kuɗinsa, ta faɗa tana ƙara riƙe kofin giyar da ke hannunta. Da kuɗi da maƙiyi sun cancanci kashewa, ba zan baki ba, kawai ba ni bayanansa. Ƙura masa ido ta yi kafin ta taka gabansa za ta yi masa magana, fiye ɗinta ya yi mata magana. Murmushi ta yi sanin ta ce masa, a tsarin saye da sayarwa muka yi tafiyar nan, don haka ka gaya wa Mr. David a maido min da yarana. Daga haka ta juya za ta fita, ya ce, kiyar iska, kin isa ne? Nawa kike buƙata a baki? Yara sun riga da sun tafi, babu abin jira wallahi. Ta ce miliyan 700, ta faɗa tana tafiya cikin nutsuwa abinta. Crazy bitch, ki rage wani abu. Ta ce to 800. Ya ce ayya mahaukaciya, shi da kike son ki tafi da ni kamar mahaukaci ko? Shikenan an baki bakwai ɗin, har kalla ta faɗa ko? Wait for me, zan dawo kanka dan ubanka, ta faɗa tana tafiya. Tana isa ta buɗe wa Aunty Blessing hannu, murmushi tai tana cewa ta kuɓuta ko? Yes ma. Yarinyar tana da ban tausayi, na damƙa ta hannun da ban sani ba, Allah dai ya sa a dace. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.